Tashar Kundin Shahara.
Ka ci ka rufa kanka asiri, ka ci gaba da cin abinci da addini. Amma rakkatin na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, sai an tauna maka ruwa kan ka haɗe shi a ilimance.
Shafa labari shuni. Tattaunawar ilimi da gwamnan Kano Ganduje ya shirya tsakanin Abdul Jabbar da malamai domin tantance gaskiya. Magana dai ta bi shanin sarki, domin babu ita babu labarinta.
A ƙasar mu yake jahilci a ƙasa ta.
Idan ba ku manta ba, gwamnan Kano Ganduje a baya ya sa wa'adin sati 2 wanda za a fito a yi gangamin taron tantance gaskiya tsakanin Malam Abdul Jabbar da sauran malamai akan zargin da ake wa Abdul Jabbar din na yin munanan kalamai na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma.
Karatu ba ka zama komai.
To yanzu dai wannan sati 2 ya zo ya wuce ba kuma tare da an yi wannan zama ba, wanda a baya har gwamna Ganduje yake cewa za a yi wannan zama ne a fadar sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Sai ka yi karatu. Makaranta tushen zama komai.
To abinda mutane suke ta tambaya shine mai yasa ba a yi wannan zama ba, alhalin kuma an riga an shirya yi. Sannan kuma gwamna Ganduje ba shi kaɗai yanke wannan shawara ba, sai da tattauna lamarin da malaman tukunna.
Na ilimi ga kiɗi. Babu shakka kana zama.
Sannan kuma mutane suna tambayar cewa tunda tare da malamai aka yanke wannan shawara, mai yasa tun farko ba su ce babu alkhairi a zaman ba, sai daga baya suka fito suna cewa bai kamata a yi zaman ba.
Duk wanda ya yi shi bai zamo rago ba.
Wasu daga cikin malaman Izala da suka ce babu alkhairi a cikin wannan zama da za a yi tsakanin Abdul Jabbar da malamai su ne Sheikh Ahmad Gumi da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kamar yadda za mu nuna muku yanzu kafin mu ƙarasa labarin.
Ina son yi ɗan tsokaci kaɗan bayani akan abin da muka ji yana gudana a garin Kano, wanda yake hukuma tana so ta haɗa malamai su yi munazara ko su yi abin da ake kira debate. Ni shawara ta ga wannan hukuma, kata yadda ta yi wannan munazara a irin wannan yanayi da ake ciki. Ba zai fito da wani alheri ba.
Saboda haka wannan shine abin da ya sa ni ba na goyon bayan wannan tattaunawa, ko ba za ta haifar da alheri ba.
Hausa shi amma hita duwa.
To a ƙarshe dai ba a yi wannan zama ba, kuma wani saƙo bai fito daga gwamnati ba na dalilin fasa yin zaman wanda aka riga aka shirya.
Ƙasata yanzu komai an bar mu baya amma na ni.
To waɗannan dalilai dai su ne suka sa magoya bayan Malam Abdul Jabbar suke tallafa maganganu a shafukan sada zumunta, waɗanda suke nuna cewa tsoro ne kawai ya hana malaman su zauna da Abdul Jabbar ba wani abu ba.
Kullum cikin ƙasata wanda ya zan.
A ƙarshe kuma ga abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗa akan wannan al'amari.
Kai kana da ta cewa ya wani ƙungiya waje na ɗaure gamman banza aka in ka isa malami mu zauna da kai ka tabbatar min da sabon da na zaga. Kwanan nan ya ce sabon shashin su ba su ƙarshe shashi. Na nuna mai bakin bai iya ja ba. Na gyara ma bakin neman li'irabi, na fitar mai da qawaidu na arabiya. Ƙaryar banza da iya yi, an je an yi digiri uku. Amma baka babbance kazaba da mufta'alat na kazaba baka san su ba. A da'awar ilimin da ƙarya da iya yin da kuke da ci da shi. Mu zauna shi ma a sashi na furkan ya nuna kansa ba wata isa da kake da ita. Bayan yanzu kai maganar ka nuna na isa kai magana ta a zama da ni ka ce yara za ka sa, ni ma ina da ɗaliban da zan sa inda kuma su fata fata ko su ɗin na da ɗaliban da za su ƙure su. Amma magana ake tafka fito da kanka fito da kana dan mu nuna duniya me mun yadda da akida. Kul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa anfusana, Allah ya ce wa anfusakum thumma nabtahi. Wannan Allah la ba maganar wani wakilci. A furkan kai kawo da kanka kai magana ana zagin zabai, duk isarka sai an tabbatar da laifi kafin a yi mun hukunci. Mu zauna ka zaɓa ka darje maudu'in da ya ma, ni kuma nuna ma aikin banza ka je kai a Saudiya. Ka ci ka rufa kanka asiri, ka ci gaba da cin abinci da addini. Amma rakkatin na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, sai an tauna maka ruwa kan ka haɗe shi a ilimance. Ka ci ka rufa kanka asiri, ka ci gaba da cin abinci da addini. Amma rakkatin na zauna da kai, billahi allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, sai an tauna maka ruwa kan ka haɗe shi a ilimance. Zaka tabbata Saudiya zan man banza kai. Duk nukunar da na ɗauko, ko bin Baz kai, ko bin Abdulwahab kai, ko Ibn Taymiyya, Kansu ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani limshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga, gwada ilimin da kake gadara. Kai ga malamin gari yana magana, ni kuma nuna wa mutane kai jahilin gari ne. Ɗalibanka sai sun ɓuya a hanya ba kai ba, billahi allazi la ilaha illa duk mas'alar da na taura wanda duk ya tare ni na bi ta kansa, an yi jana'izar sa ranar.